A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'ar jihar Kano da ma arewacin Najeriya da Najeriya da dukkanin yan uwa musulmi a duk inda suke a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau 27 ga watan 5 shekara ta 2026 rana ce ta babbar sallah. Saboda haka ne muke wa dukkanin al'umma barka da sallah, musamman 'yan uwanmu wanda Allah ya sa suka samu damar zuwa ƙasa mai tsarki domin aikin hajji. Mune musu fatan alheri, muna fata Allah ya karɓa, kuma muna fata Allah ya dawo mana da su lafiya. Ga dukkanin al'umma da suke Najeriya, musamman wanda suke jihar Kano, muna daɗe musu barka da sallah. Muna kuma yi musu fatan alheri, musamman a irin wannan lokaci mawuyaci wanda al'umma da yawa suke cikin damuwa na rashin isasshen tattalin arziki, wanda da yawa ba za su iya yin layya ba. Muna fatan Allah ya buɗa musu, ya buɗa wa al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Muna fatan za a yi shagulgulan sallah lafiya, da fatan hukumomi da dukkanin 'yan sanda da jami'an tsaro na farin kaya da civil defense da Hisba da dukkanin waɗanda ya kamata za su tsaya su jajirce wajen tabbatar da cewar an kare rayuka da dukiyoyin al'umma da suke wannan jiha, musamman ganin yadda harkar daba kullum daɗa ƙaruwa take yi a cikin birni da kewaye da ma jihar Kano gabaki ɗaya. Muna kiran gwamnati da ta farka, ta tsaya ta yi aikin da aka kawo ta domin sa. A nan nake kira ga dukkanin al'umma na wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya da a yi rijista da jam'iyyarmu ta NDC da kuma INEC domin tabbatar da cewar mutum ya samu dama da 'yanci na zaɓe wanda za a yi a shekara mai zuwa. Muna kira ga al'umma a ci gaba da yin abubuwa waɗanda suke za su daɗa danƙon zumunci a tsakaninmu da kuma tabbatar da cewar an yi abin da za a ci gaba da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yi sallah lafiya.